ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من دخول النار، آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna miƙa godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya kaddare haɗuwanmu a farfajiyan saukan wannan makaranta domin taya waɗannan ɗalibai murnan sauke Alƙur'ani mai girma, wasu daga ciki kuma haddace shi min awwali suratul Fatiha ila akhiri ayatin min suratul Nas. Muna addu'a Allah ya sanya albarka cikin abin da waɗannan ɗalibai suka yi. A gurguje, an ce mu ɗan jawo hankali kan abin da ya danganci ɗauka da badawa don Allah. To bari mu yi amfani da wasu ayoyi ko da guda biyu ne, mu dan yi amfani da hadisai guda biyu su ma, la'alla kila waɗannan sa iya zaburar da ni da ke da kai da mu gaba ɗaya mu ɗauka mu jefa don tallafi da kuma taimako ga wannan makaranta. Ko ba komai, makaranta ta yi abin da za ta iya yi, ta karantar da waɗannan yara, ta tarbiyyantar da su. Iyaye da uwaye ko me ya kamata mu ɗauka mu ba da don murnan wannan abu da ya faru? Allah subhanahu wa ta'ala shi ne gatanmu, shi ya san mu, shi yake son mu, saboda haka ya ce mu ba da. Ƙaunar da yake mana shi ne ya ce mu ba da. Da Allah ya ga dama, da ya aiko manzon Allah da wannan Ƙur'anin, sai ya aiko da duk wata buƙata da muke da ita, ba sai mun nema wurin kowa ba. Amma saboda roman ladan da ke ciki ya ce mu ba da don mu samu a nan, don ƙin badawa a nan shi zai sa mu yi nadama a can. Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen suratul Munafiqun, Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ta'ala ya jawo hankali ya kira ga masu imani, ya ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani, anfiqu, ku ɗauka ku ba da don Allah. Allah ne ke cewa ku ba da, Allah ya ce ki ba da, Allah ya ce ka ba da. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ɗauka ka ba da? Ka ba da ne daga cikin abin da Allah ya azurta ka da shi, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun gabanin Allah bai aiko mala'ikan mutuwa ya zo ya zara rai ba. Dan a nan ake aiki, a can a ba da sakamako.
Ba a ba da sakamako sai a can. Allah kuma ya ɗau alkawari in ka ba da zai fara ɗanɗana ma roman abin a nan kafin ka je ka same shi a can. Saboda haka ya ce ka ba da min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Yace ya Allah, ina ma dai a ɗan ƙara jinkirta mun zuwa da ɗan wani ƙanƙanin lokaci, fa asaddaqa, in samu dama sadakan da ban yi ba in je in yi, taimakon da ban ba da ba in je in ba da. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ina, walan yu'akhir Allahu nafsan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce ba zai yiwu ba, walan yu'akhir Allahu nafsan, Allah ba zai jinkirta ma wata rai ba har zuwa ga wani lokaci, ba zai yiwu ba haka. Walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labari ne game da duk abin da kuke aikatawa. Saboda ka ba da a nan tun gabanin mutuwa ta zo, ka ba da a nan dan ka ɗebi ladan abin a kabarinka, a makwancinka, haka gobe kiyama. To Allah subhanahu wa ta'ala ya san mu, saboda haka ya ce mu yi ƙoƙari mu ba da. Kuma idan muka ki ba da, ba ruwan Allah da mu. Cikin suratul Muhammad, ha antum haula.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Na'am.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Allah.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Suka ki badawa.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allahu akbar. Allah ya ce ha antum haula'i, ku dai waɗannan, ni Allah ke magana da ni, ke Allah ke magana da ke, kai Allah ke magana da kai. Ha antum haula, ku dai waɗannan, kamar yanzu ka ce ayan ta sauka. Da haka wani bawan Allah ke cewa ja'a annabiyuna bil ayati fansarabat وجئتنا بكتاب غير منصرف آياته كلما طال المدى جدد تزينهن جمال الإتك والقدم. Annabawa sun zo da ayoyi da suka tafi sai mu'jizar ta bi su, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajitana bi kitabin ghayra munsarifi, ka zo mana da littafin da baya gushewa, baya karewa. Ayatuhu kullama qala al-mada jududun, ayoyin Qur'ani duk lokacin da tafiya ta yi tsawo sabbi gauske, kai ka ce wannan ayan yau aka saukar da ita garin Mahuta. Ku dai waɗannan ɗin nan dai da kuke filin nan, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ne don ku ɗauka ku ba da don Allah. Allah sai ce wa minkum man yabkhal, daga cikin akwai wanda ke rowa, madadin ya ɗauka ya ba da, in ma ya sa kuɗaɗen ya riga ya raba su. Manyan kuɗaɗen naira dubu dubu suna a jihun wando na dama, ɗari biyar biyar suna a jihun wando na hagu, naira 200 suna ɓangaren aljihunsa na dama, naira ɗari ɗari suna ɓangaren aljihunsa na hagu, naira 5, naira 10, naira 20 da naira 50 suna aljihun gaba. Shi ma sai ya duba, sai ya kau da 50, 50 kauce, 20 kauce, 10 kauce, sai ya ɗauko 5, sai ya dunkule, sai ya sa ke ita fi sabilillahi. Allah ya ce a ce ba ko wanda suke rowa, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, duk wanda ya rowa kansa yama. Wallahu al-ghani, Allah shine mawadaci, wa antum al-fuqara, ni da kai gaba ɗaya mu ne talakawa. Allah ya ce mu ba da, ya ke yar uwa ki ɗauka ki ba da, ya kai dan uwa ka ɗauka ka ba da. Bari kuma ki da duk abin da kika ba da, wallahi duk abin da ka ba da baya raguwa sai dai ya karu. Akwai hadisi guda biyu da muka ce za mu yi amfani da su. Hadisi na farko hasan ne sahihi, hadisin Abi Kabsha, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadisan fahfazuhu. Manzon Allah ya ce abubuwa uku zan gaya muku, abubuwa uku zan ba ku labarin sa, ku haddace su, ku iya su, ku riƙe su gangan. Na farko sai ya ce ma na kasa malun min sadaqa, dukkan dukiyar da za a ɗauki sadaka a ba da ba ta raguwa. Ma na ƙasa malun min sadaka, baya rage sadaka, ba ta rage dukiya. Wa ma zalama abdul mazlamatan illa zada sabara alaiha illa zada Allahu biha izza. Bawa ba zai azalunce shi ba yayi haƙuri, face wannan hakurin ya ƙara mai ɗaukaka. Wa ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqarin. Matukar bawa ya buɗe ƙofar roƙo, Allah zai buɗe mai wawa keken gid na talauci. Sannan sai manzon Allah a ƙarashin hadisi yake cewa inna mad-dunya li arba'ati nafarin, duniyan nan gaba ɗaya da ta mutum huɗu ne. Mutum na farko abdun razaqahu Allahu ilman wa mala, bawa ne Allah ya bashi ilimi alhamdulillah, ya bashi kuɗi alhamdulillah.
Sai na farko ce yattaqi fihi rabba wa yasila fihi rahma wa rahima wa ya'lamu lillahi fihi haqqa. Sai ce hadha bi afdalil manazil. Mutum na farko shine wanda Allah ya bashi kuɗi, ya bashi ilimi, ya bashi kuɗi, yana jin tsoron Allah a kuɗin, yana sadar da zumunta, yana taimaka ma 'yan uwa, yana sadaka, yana badawa, wa ya'rifu lillahi haqqa, kuma ya san haƙƙin Allah a cikin dukiyar, yana bada zakka. Sai manzon Allah ce hadha bi afdalil manazil, wannan first class ne, shine yana matsayi maɗaukaki. Na biyu, abdun razaqahu Allahu ilman, Allah ba wani bawa ilimi, babu kuɗi, wa huwa sadiqun niyya, amma yana da niyya mai kyau, yana cewa da Allah zai bani kuɗi irin nawa ne, Allah da ya ga ayyukan alkhairi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce su biyun nan rana ɗaya za a ba su. Mutum na uku shine Alhaji Afantama. Shine wane? Alhaji Afantama. Abdun razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman ويتخبط في ماله لا يتقي فيه ربه ولا يصل فيه رحمه ولا يعلم لله فيه حقه. Sai manzon Allah ce haza bi akhbasil manazil. Bawa ne Allah ya bashi kuɗi, ba ilimi, yana ta banga banga a cikin kuɗin, baya jin tsoron Allah a kuɗin, baya sadar da zumunta, bai taimaka ma kowa, ba sadaka, sannan ko baya jin tsoron Allah a dukiyar. Manzon Allah ce wannan yana mummunan masauki. Mutum na ƙarshe kuma shine bawa da Allah bai bashi ilimi ba, bai bashi dukiya ba, kuma sai dogon buri irin na Alhaji Afanta ba, a bashi dai kawai shi ya samu kuɗin, shi ma ya yi bushashinsa a duniya. Manzon Allah ce da Alhaji Afanta ma da wannan matsayinsu da wancan malami mai tsoron Allah da altajiri da ke jin tsoron Allah ke bada su a matsayinsu ɗaya. Yan uwa, lokaci na ta gudu, ku ɗauka ku bada sakamakon waɗannan hadisai guda biyu da waɗannan ayoyi. In muka bada, dukiyar ba za ta ragu ba. In mun bada, Allah muka ba, za mu samu sakamako duniya, Allah ya ninka mana, lahira ma mu samu. Ba lokaci balle mu kawo wasu misalan da za su kara kama hankalinmu wurin kowa ya ɗauka ya bada. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka.